آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 29 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 20 da watan 2 watan Fabrairu miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun Adda'u wad-Dawa, wanda wasu ka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan. Yau za mu tashi darasi na shidda a cikin jerin karatun da muke gabatarwa, da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwarmu albarka. Yau za mu tashi kan gabar da mala yake cewa faslun. Mun kai tukewar bayani akan matsaloli da suke hana yin tasirin addu'a. Haka yau za mu tashi akan ladubban da ya kamata mai yin addu'a ya ɗabi'antu da su domin ya samu addu'arsa ta samu wucewa a gun mahalicinsa. Komi na rayuwa akwai ladabi a cikinsa, musamman ma tsakaninka da mahalicinka. Min babi aula ka kasance kana wa ubangi subhanahu wataala wata ladabi. Ita kanta addu'a akwai adabuha, tana da ladubba. Sannan kuma akwai auqat, akwai lokutan da ake karɓan addu'a, wanda idan mutun yayi ba kwankwanto ba shakka a ciki, Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'arsa. Mali yake cewa wa idza jama'a ad-du'a hudur al-qalbi wa jam'iyyatahu bi kulliyatihi 'ala al-matlubi wa sadafa waqtan min awqat al-ijabati as-sittah, wa hiya ath-thuluth al-akhir min al-layl wa inda al-adhan wa bayna al-adhan wal-iqamah wa adbar as-salawat al-maktubat وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر حتى تقضى الصلاة وآخر ساعة بعد العصر من ذلك اليوم. مالتي وإذا جمع الدعاء حضور القلب، idan addu'a ta dace wato da halartar zuciya, ya kasance addu'ar da mutum zashi ya halartar da zuciyarsa, abunda labbansa suke fada ko harshe suke ta fada, wannan abun shine a zuciya. Kada ya kasance abunda yake fada daban kuma abunda yake zuciyarsa daban. Idan aka ce hudurul qalb, ana nihin shine halartar zuciya, ya kasance lokacin da kake yin addu'ar, to zuciyarka tana cike da wannan abun, ba iya halshenka ba ne kawai ke fada, a'a, abun akwai sa a zuciya. So tari wani abu yake zo mutum kana fada a baki amma baya a cikin zuciya, kamar da Allah ya zargi kafirai da irin wannan sifar, yaqulna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna fada da halsansu abin da baya a zukatansu. To so ake idan ka zo wajen addu'a a samu hudurul qalb, zuciyarka ka halartar da ita tana cike da yaqinin cewa Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'ar, kuma kana mai gabatar da wannan addu'ar a zuci, ba iya bakinka ba ne. Malace wa jami'iyatahu bi kulliyatihi. Wannan ladabi na fare shine hudurul qalb. Ai domin a nan malai ya daga yi ladubba guda 10 wanda suke adabu du'a. Malai ya ambaci guda afan guda 20, ladabi 20 malai ya ambata wanda ya kamata duk mai addu'a ya kiyaye akan su. Wasu malumai sun ƙara sun fi 20, inji irin su Ibn Baz alaihi rahmatullahi ta'ala. Haka a wasu wuraren shekan sa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala ya ambato wasu wanda bai kawo ba a nan a wannan gurin, musamman ma irin cikin Wabil Sayyib na nasa. Balan yake cewa hudurul qalb nabi na farko kenan.
Nabi wa jam'iyyatahu bi kulliyatihi ala al-matlub, shine ko mutun ya tattara zuciyar baki ɗaya, shine jam'iyyatahu bi kulliyatihi, mutun ya tattara zuciyarsa baki ɗaya ala al-matlub, akan abin da yake nema, abin da yake son a biya masa buƙatar ko a kare sa da shi, to ya kasance gaba ɗaya ya mai da tunaninsa da zuciyarsa akan wannan abun. Sai ce wasadafa waqtan min awqatil ijabati sitta, sannan kuma ya dace da lokaci da ubangi subhanahu wataala yake karɓan addu'a, wasu ke lokuta ne guda shidda. Nan malam ya takaita akan lokaci guda shidda, amma malumai sun yi rubuce-rubuce kware da gaske. Awqat al-ijaba sun fi guda shidda, kamar da malam ya ambata a nan, sun fi guda shidda, wanda wasu daga cikin malumai sun ambata alal aqal hurare guda 17, hurare guda 17 alal aqal, wanda idan mutun yayi addu'a ɗaya daga cikin wa'annan hurin Allah yana karɓa. To malam ya ambaci guda shidda, ya takaita akan guda shidda. To da yake muna fage na karatu, ba laifi mu ambato fiya shiddan domin ƴan uwa su amfana da wa'annan ababen. To idan kuma ladabi na uku shine ya kasance mutun ya dace da lokacin da ake karɓan addu'a. Sai malai ya ce su ne guda shidda, wahiya ath-thuluthul akhir min al-layl, sulusin ƙarshe daga cikin dare, wa indal adhan, da kuma lokacin da ake kiran sallah, wa bainal adhan wal iqama, da kuma tsakanin kiran sallah da kuma iqama, wa adbaris salawatil maktuba, da bayan sallar farilla, wa inda su'udil imami yawm al-jum'ati ala al-minbar, da kuma lokacin da liman ya hau minbari na ranar juma'a, hatta tuqda as-salah, har a kare wannan sallar ta ranar juma'a, wa akhir sa'atin ba'da al-asr, da kuma sa'ar ƙarshe bayan sallar la'asar, min zalika al-yawm, na daga wannan wuni. Wa'annan su ne ababe guda shidda da malam ya ambata, wanda kuma kowanne daga cikin su yana da tabbaci a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na farin malaci as-thuluthul akhir, thuluthul akhir ai dai bisan ukun ƙarshen dare. Malai suka ce ana gane dai bisan ukun ƙarshen dare ne daga lokacin da rana ta faɗo. Sai ka kiyasta yaushe ƙarfe nawa rana take faɗuwa, sannan kuma ƙarfe nawa alfijiri na biyu yake ketowa. To sai ka auna wayannan awowin baki ɗaya, sai ka raba su gida uku. To wannan kashin ƙarshe shine as-sulusul akhir. Ina fatar mu fahimta, wanda kowa sai ya je wa kansa lisahi na yaushe ne sulusul akhir kin yake farawa. Kuma ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, annabin Allah yake cewa yanzulu rabbana tabaaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir, fayaqulu man yad'uni fa astajib lahu, wa man yas'alni fa u'tiyahu, wa man yastaghfirni fa aghfir lahu. Annabin Allah yake cewa yanzilu rabbuna tabaaraka wa ta'ala, ubangijinmu mai girma da yana sabukowa kullu lailatin, kaga kullu lailatin, kowane dare inji annabin Allah, a kowane dare ubangi subhanahu wataala yana saukowa ila sama'i dunya, zuwa ga sama ta duniya, wannan sama wannan ta duniya. Ai hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da yayi saura ɗaya cikin ukun daren ƙarshe, ɗaya cikin uku na ƙarshen dare, to a wannan lokacin ne fa yaqulu, sai Allah ya ce man yad'uni, wa zai roƙo na? Allah yana shila, waye zai tashi ya roƙe ni a wannan lokacin? Ai fa astajibu lahu, ni kuma na yi alƙawarin zan karɓa masa. Idan ka roƙi Allah a wannan lokacin, Allah ya ce zan karɓa maka duk buƙatarka. Wa man yas'alni, kuma wa zai tambaye ni, fa u'tiyahu, ni kuma Allah in basa. Wa man yastaghfirni fa aghfir lah, kuma waye zai nemi gafara ta, Allah ce ina shirye da gafarta masa, inji Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ne wanda sahihi, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sai huri na biyu da malam ya ambata shi ne wa indal adhan, a gun kiran sallah, gun kiran sallah, ma'ana bayan kiran sallah, lokacin da mutun yayi ladan yake kiran sallah, annabi ce ku faɗi abin da yake faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku faɗa. Sai kun zo wajen, in ya zo wajen hayya 'ala salah, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ida kai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tama har zuwa ƙarshen addu'a, to.
Idan ka roki Allah bayan kayo manzon Allah salati, to Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'a a wannan lokacin. Ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud da kuma Sunan Darimi, hadisin Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu wa arda, annabin Allah yake cewa thintani la turaddan, addu'ar guda biyu ba a mayar da su, inji annabin Allah. Addu'ar mutum guda biyu, annabin Allah ce la turaddani, la lin nafi, la turaddani, har abada in suka yi addu'a Allah baya mayar da su. Sai annabi ya ce addu'a wa inda nida, shine yin addu'a gun kiran sallah, lokacin da ladan yayi da kiran sallah, wa indal ba'si, da kuma lokacin da ake gaban abokanan gaba, ake cikin yaki. Haka kaga ya tabbata a wannan hadisin, kuma malaman hadisi suka ce wannan hadisi sahihi ne, cewa a lokacin da ladan yake kiran sallah, idan ka roki Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala yana karɓa. To mun yanzu ma sai kaga ana kiran sallah ba mu damu ba. Kuma kiran sallah fa akwai alkhairi da albarka a cikin sa. Kai wasa da kiran sallah. Kuma masu kiran sallah sun fi kowa tsayin wuya a ranar tashin alkiyama. Koda ku bi za ku yi sallah, to ku kira sallah. Koda ku bi za ku yi sallah, ku kira sallah. Kuma annabi ya karantar a Bukhari cewa hadisi, akwai hadisi a Bukhari cewa idan ka shiga cikin wani huri da kake ana sanyi misali, sai ka zo huri ka ji zahi, annabi ya ce kai ka kira sallah a wannan hurin, saboda hurin bai da kyawu, akwai miyagun aljannu a wannan hurin, sai ka kira sallah. Shi shedan iblis in ana kiran sallah baya iya tsayawa, bai iya tsayawa, iya inda takalmi suke iya tsayawa nan yake kai, baya son ya ji wannan kiran sallah. Daga cikin abun da ke korar shedanu shine mi? Kaga kenan bai da za a samu shedanin aljini tare da ladani. Ashe kaga ladani ba ƙananan mutane ba ne. Allah ya kara musu karama da falala. Sai wannan hadisi yana tabbatar da cewa kenan addu'a ana karɓar ta a lokacin da ake kiran sallah. Sai malaci wa bainal adhani wal iqama, da kuma tsakanin kiran sallah da iqama. Daga kiran sallah, lokacin da aka kare kiran sallah, da kakin kuma a tada sallah, iqama kenan ko, to ita ma addu'ar ana karɓa, kamar da tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, cewa ana karɓar addu'ar mutum bayan kiran sallah. Wanda annabin Allah yake cewa, hadisin al-Imam Tirmizi da kuma Abi Dawud, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah yake cewa la yuraddu du'a bainal adhan wal iqama, la yuraddu al-adhan, ay la yuraddu ad-du'a bainal adhan wal iqama. Allah baya mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Duk abin da zaka roka, matuƙar baka sanya gaggawa ba, baka yi garaje ba, kuma baka roki Allah abin da yake akwai yanke zumunta a ciki ba, to Allah subhanahu wataala yana karɓa ma mutun. Da haka tsakanin kiran sallah da iqama addu'a karbabbiya ce. Sai mala ya ce wa adbaras salawatil maktuba, da bayan sallar farilla. A wannan ne malamai suka dan tattauna akan me ake nihi da adbaras salawat, wanda tsauli mafi rinjaye, abin da malamai suka rinjayar da shi shine bayan sallah kafin sallar sallah, ma'anar bayan tahiyar ƙarshe kafin sallar mai sallah, saboda bai tabbata ba kamar da na faɗa a satin da gabata cewa annabin Allah yayi sallar farilla yayi addu'a du'a'ul mas'ala, bai tabbata ba. Amma dai kan ana addu'a bayan kafin mutun ya sallame sallah, kamar da ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin Abu Umama ta Allah ya kara masa yarda, aka tambaye manzon Allah ayyu du'a wa asma, wace addu'a ce Allah yake yawan saurare, yake yawan karɓa? Qala, sai ya ce jawful layli wa dubura salawatil maktubat, tsakiyar dare, addu'ar da aka yi a tsakiyar dare da kuma addu'ar da aka yi bayan sallah ta farilla. Ashe idan ka zo sallar farilla, ka zo tahiyar ƙarshe, bayan kayi tahiya kayo manzon Allah salati, ka roki Allah ya kare ka da ababe guda huɗu, to kuma sai ka roki Allah, haka manzon Allah faɗa, sai ka roki Allah bukatunka, ka ga wa Allah abunda kake da buƙata. Sai huri na biyar, wa inda su'udil imami yawm al-jum'ati ala al-minbar, da lokacin da liman ya hawo minbari a ranar juma'a. Hawar minbarin liman ranar juma'a abu ne wanda yake da girma kware da gaske, kasancewar hatta mala'iku suna aje aikin da suke yi su zo saurari abin da liman zai karanta a khutba.
Shi yasin ya kaka kuskura ka zamanto kullun cikin reta masu latti a zuwa juma'a, sai zamanto sai an kare khutba ko sai an fassara. Malu suke cewa duk wanda zai zo ranar juma'a bayan liman ya fara khutba, to a cikin listin da za a kai wa Allah babu sunansa. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ranar juma'a mala'iku suna tsayawa bakin ƙofa, suna rubuta sunayen wanda suka zo masallaci, suna dokar sura video yaƙin masu wanda suka zo masallaci. Sai annabin Allah ya ce idan liman ya zo sai su liƙe takardun, su ma sai shigo masallaci su saurari khutba. A shi kaga duk wanda ya zo an fara khutba babu sunansa a cikin wannan takardar. Allah subhanahu wataala ya gyara zukatanmu. A lokacin da imamu ya hau minbari a ranar juma'a, to Allah yana karɓa addu'a, kamar da ya zo a cikin littafin Nailul Awtar, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli na cewa fi sa'ati al-jum'ati hiya ma baina an sa'ati an nabi sallallahu alaihi yaqulu fi sa'ati al-jum'a hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an yaqdi an yuqda as-salah. Annabin Allah ya ce game da abin da ya shafi addu'a ranar juma'a da ake karɓa, lokacin da Allah yake karɓan addu'a ranar juma'a, manzo Allah ce hiya ma baina ay yajlisa al-imamu ila an yuqda as-salah. Shi ne lokacin da liman yake zaunawa a minbari. Kaga idan ya shigo kenan zai ga da mutane ya zauna a kira sallah sani ya fara khutba. To wannan zaman da zashi daga wannan lokacin har zuwa a ƙare sallah, watan wannan lokacin shine ake karɓan addu'a. Duk da wasu malamai sun danyi martani akan wannan maganganun, kuma sun yi shakku akan wannan hadisi, sai dai wannan hadisin ya tabbata kamar da al-Imam al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala yayi bayani. Dan haka wannan maganar ta cewa ranar juma'a ana karɓan addu'a hadisi ne mai inganci kware da gaske. To sai dai abin da malai suka yi saɓani akan sa shine wani lokaci ne, kamar da lokaci na biyu zai zo da malai cewa akhira sa'atin ba'da al-'asr min zalika al-yawm, da kuma sa'ar ƙarshe daga abun nan, daga wannan ranar bayan sallar la'asar, wanda ya tabbata hadisin Abdullahi dan Sallam. Ai mun san Abdullahi dan Sallam ko, radiyallahu an, wanda yake Kirista ba Yahudan da ya musulunta. Har lokacin da ya musulunta ya zo wajen Annabi, sai ya ce masa ya san Yahudawa da sharri, ya ce ka kira, bari in ɓoye, sai ka kira su ka tambaye su waye Abdullahi dan Sallam. Sai Annabi ya kira su ya ce man huwa Abdullahi bin Sallam? Suka ce ai mutum ne mai karanci, karimun ibnu karim ibnu karim, mutum mai karanci, dan manya, babba ne, dan manya, jikan manya ne. To sai annabin Allah ya ce ya kuke tsammanin idan Abdullahi dan Sallam ya musulunta? Suka ce ina, ai ba zai musulunta ba. Sai ya fitar ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Suka ce ka sharruna wa ibnu sharruna wa ibnu sharruna, ai dan iska cikin mu kenan. To Abdullahi dan Sallam ya karanci at-Taura fiye da baka tsammani. Wata ne yana zaune a gun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai aka ɗauko zancen ya ce inna fil jum'ati la sa'atan la yuwafiquha 'abdun mu'min yas'alu Allah fiha khairan illa a'tahu iyyah. A ranar juma'a akwai wani lokaci, a ranar juma'a akwai wani lokaci ba wani bawan Allah musulmi mai imani da zai dace da wannan lokacin, da zai dace da wannan lokacin ya roki Allah subhanahu wataala yana mai sallah cikin wannan lokacin, face Allah subhanahu wataala ya karɓa masa, ya ba su abin da yake roƙo. To sai suka tambaye sai wani lokaci ne, tunda ya karanta at-Taura, sai ce shine lokaci sa'a bayan asar. Sai annabi ya ce au ba'duha, ko dai wani lokaci daga cikin ta, wani dan bata kai awa ba, bai kai awa ba, wani lokaci daga cikin ta. Sai yake cewa sadaqta ya rasulullah, kai gaskiya ya annabin Allah, haka yake cikin at-Taura, haka yake cikin at-Taura cewa wani lokaci daga cikin daga inin juma'a a ƙarshe, daga ranar juma'a bayan sallar la'asar, to ana karɓan addu'a. Da suka ce ai annabin Allah ya ce yusalli, yana sallah, alhali kuma bayan sallar la'asar ba a sallah, ba wata sallah sai magriba. Da suka ce ai baka ji abin, sai ta musu baku ji abin da manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, cewa idan mutun yayi sallah ya zauna yana jiran wata sallah, za a dinga rubuta masa ladar yana sin sallah ne. Idan mutun yayi sallah ko ka zo kana jiran sallah, kana zaune a masallaci kana jiran ayi sallah, To annabin Allah ce za a rubuta maka ladar kana yin sallar ne. Ina fatar mun fahimta. Da haka wannan lokacin na bayan sallar la'asar ana karɓan addu'a ƙwarai. To wa'annan su ne abin da malam ya ambata guda shidda. To kari akan abin da malam ya ambata shine daren Lailatul Qadr ana karɓan addu'a. Daren Lailatul Qadr Allah yana karɓan addu'a, kamar yadda tabbata hadisi al-Imam al-Bukhari, hadisin da Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya fitar da shi. Annabin Allah ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwa a daren Lailatul Qadr yana mai imani ga Allah subhanahu wataala, yana mai neman yardan Allah subhanahu wataala, ladagun Allah, to annabin Allah ya ce ghufira lahu, an gafarta masa ma taqaddama min dhanbi, duk abin da yayi na zinubansa. Kuma ga hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa ya annabin Allah, ya kake gani ni zan faɗa idan Allah ya datar da ni da Lailatul Qadr? Sai take ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, mai tausasawa, ya Allah ka rangwanta, kana son a rangwamta, Allah ka rangwanta min. Kaga wannan hadisi ingantacce ne cewa addu'a a Lailatul Qadr Allah subhanahu wataala yana karɓa. Haka addu'a a cikin watan Ramadana baki ɗaya, a watan Ramadana gaba ɗaya addu'ar mai azumi karbiya ce, wanda tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da kuma littafin al-Imam Tirmizi da Ibn Majah da Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa thalasu da'awatin mustajibatun la shakka fihinna. Addu'ar mutum guda uku karbabbiya ce, ba kwankwanto a game da wa'annan addu'o'in. Daga ciki sai manzo Allah ce da'watu sa'imi, addu'ar mai azumi. A duk lokacin da mai azumi zai addu'a, musamman a wajen budin baki, duk abin da zaka roki Allah subhanahu wataala Allah yana karɓa. Mai azumi ba ƙaramin mutum ba ne ga agun Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaka roka, idan koda ba azumin farilla ba ne, koda nafila ne, idan ka zo gun budin baki ka roki Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yana karɓa ma wanda yake mai azumi. Sai ce da'watul musafir, da addu'a wanda yake bulaguro, wanda yake cikin halin tafiya. Duk wanda yake kama hanya ya bar garin su ko ƙasar sa, yana cikin halin bulaguro, idan yayi addu'a Allah subhanahu wataala yana karɓa masa. Sai manzara ce da'watul mazlum wa da'watul mazlum, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. A huri na bakwai da Allah yake karɓan addu'a shine watan cikin tsakiyar dare, kamar da makaranta a hadisin da ya gabata cewa a tsakiyar dare Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'a a tsakiyar dare. Hadisin da Abu Umama da aka ce manzo Allah ayyu du'a asma, qala jawful layl al-akhir, tsakiyar dare. Haka idan mutun ya tashi cikin dare yayi addu'a, Allah subhanahu wataala yana karɓa. Wuri na 10 da Allah yake karɓan addu'a shine lokacin da ka hadu da abokanan gaba. Idan makiya suka sanya ku gaba aka fito ya haƙi za a yi mubaraza, to idan kuka roki Allah subhanahu wataala Allah yana karɓa. Kadibi tarihin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzo Allah yana yawaita addu'a lokacin da aka fito wajen yaki, yana yawaita yau addu'a. Ba gashi lokacin da aka fito ghazwatu Khandaq, annabin Allah addu'a yake, yana sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wataala. A ƙarshe Allah ce waqafa Allahu almu'minina alqital. Ba ai yaƙin ba, amma suka yi nasara. Kaga addu'a a wajen abokanan gaba tana tasiri ƙwarai da gaske. Sai huri na 11 inda sujud, shine lokacin da mutun yayi sujuda, ka dora goshinka da ƙasa ko ka dora goshinki a ƙasa, idan kike addu'a ko kai addu'a Allah yana karɓa. Idan mutun ya dora goshinsa a ƙasa lokacin da ke cikin sallah, to Allah subhanahu wataala yana karɓa. Kamar da tabbata hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa suke cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusa, mafi inda bawa yake kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujuda. Ma'ana bawa ya fi kusa da Allah a lokacin da ya dora goshinsa da ƙasa. Sai annabin Allah ce fa akthiru du'a, ku yawaita yin addu'a. Annabin Allah ce fa akthiru addu'a, ku yawaita, fi'li amri ne, fa akthiru du'a, ku yawaita yin addu'a. A ina kenan? A sujuda, saboda ka fi kusa da Allah subhanahu wataala, kuma kana da tabbacin abin da zaka roƙa Allah subhanahu wataala yana karɓa. Sai huri na 12 shine lokacin da zakara yayi cara. Idan ka ji carar zakara to kai addu'a, bukatunka na alkhairi ka halarto da su, abin da kake son Allah ya kare ka Ka gai, ka roƙa, ka faɗa wa Allah subhanahu wataala, kamar da tabbata hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da al-Imam Tirmizi alaihim rahmatullahi ta'ala, hadisin Abu Hurairah har yau Allah ya kara masa yarda. Annabin Allah ya ce idza sami'tum siyaha dikata fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. Zalace idan kuka ji carar zakara, carar zakaru, to fas'alullaha min fadlihi, ku yi gaggawar roƙon Allah daga falalarsa. Idan ka ji shekara yayi kyara, annabin Allah ya ce yi gaggawa ka ga wa Allah bukatunka, fa innaha ra'at malakan, domin ita wannan zakarun sun ga mala'iku ne, sun ga mala'ika ne. Kaga idan kai addu'a mala'ika suka ce amin, ai ka dace, an kare. Ina fatar mu fahimta. Da haka da ka ji zakara yayi cara, yi ƙoƙari ka ga wa Allah bukatunka. In baka da zakara sai ka nemo ka aji, saboda ka dinga gane cewa ashe mala'iku sun halarto a gidanka. Sai ka roki Allah subhanahu wataala. Sai annabi ce wa idza sami'tum nahiqal himar, idan kuka ji rurar jaki, shine nahiq, rurar jaki, sai annabi Allah ce fata'awwadu billahi minash shaitan, ku roki tsarin Allah daga shaitan, fa innahu ra'a shaytanan, domin wannan jakin bai rura sai in ya ga shaitan. Idan ka ga jaki yana rura, annabin Allah ce to shedan ya gani, sai ka roki tsarin Allah, Allah ya tsare ka da sharrin shedan. Amma kana jin zakara na kyara, sai ƙoƙari ka ga wa Allah, Allah kaga halin da muke ciki ya Allah, kaga yadda muka shiga cikin yanayin nan, Allah kai ke yi, Allah kai muna. To Allah yana karɓa. Sai wurin nawa kenan? Na 13, inda shurbi ma'i Zamzam, in ka zo wurin shan ruwan Zamzam, shan ruwan Zamzam. Shi yasa magabata, na faɗa muku, daga cikin abu ne sa malamai ba sa yi zama sai sun je umara ko aikin haji, shine akwai buƙatar a sha ruwan Zamzam. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullah, manzalati ma'u Zamzam lima shuribala, ruwan Zamzam Allah yana karɓan da duk niyyar da aka sha su da su. Idan zaka sha ruwan Zamzam da niyyar ka haddace Qur'ani, to sa idon ka gani, wallahi sai ka haddace. Dan manzo Allah la yantiqu anil hawa. In kana son ka haddace Bukhari da Muslim, sha ruwan Zamzam. Shi yasa su Ibn Qayyim ba sa zama ko da yaushe suna mallake da ɗakin Kaaba, saboda nan ne wurin yake. Kuma me yake da suna, wanda daga cikin likita yake ba da labari a rubuce-rubucen likitan addini, ke cewa a lokacin da cutar sida ta bayyana a duniya, Turawa suka rudu cewa babu bata da magani, da an ce kana da ita shikenan kabari, salamu alaikum. Wata daga cikin arniya ce, arniya sai ta gano, ta karanta wani hadisi cewa habbatus sauda da'ul likulli da'in illa al-maut. Habbatus sauda tana maganin kowane rashin lahiya banda mutuwa. Sai kuma ta ga hadisin ma'u Zamzam lima shuribala, akan ajima ta kaura ta koma Saudiya da zama, ta sha ruwan Zamzam kuma ta sha habbatu sauda. Da aka zo aka auna ta garamta warke malam. Likita suka ta bincike wai me dalilin ce ina ita ya zo aslamtu ba Sulaiman lillahi rabbil alamin. Kace ai ta musulunta, ta gano cewa ashe abun yana can. Daga kai ma ka sha ruwan Zamzam, duk abin da kake fama da shi na cikin jikinka, rashin lafiya ko duk damuwarka a duniya, to in zaka sha ruwan Zamzam ka buga fada ma Allah buƙata, to zaka samu dacewa da ikon Allah subhanahu wataala. Sai huri na 14 shine lokacin da ruwan sama suke sabkowa. Lokacin da ruwan sama suke sabka, idan mutun ya addu'a Allah yana karɓa. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa thintani ma turaddani, addu'a guda biyu ba aka mayar da su, addu'a inda nida wa tahta al-matar. Imam al-Albani ce wannan hadisi hasnun, hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce addu'ar mutane guda biyu Allah baya mayar da ita, addu'a lokacin kiran sallah kuma da lokacin da ake sabkar da ruwan sama. Idan Allah yana sabkar da ruwan sama, wata mu'jiza ce daga cikin ikon Allah, to ka ga yawa Allah bukatunka, ka ja bakinka, zaka ga abin mamaki insha Allah. Sai huri na 15 shine addu'ar wanda yake cikin damuwa. Idan mutum ya shiga cikin damuwa, Allah yana karɓan addu'arsa. Karanta Qur'ani, Allah ya ce amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Kaga amman ai shi Allah shine wanda yake karɓa ma wanda ya shiga cikin damuwa. Da ka shiga damuwa kawai tuna Allah subhanahu wataala, ga yawa Allah buƙata, an kare.
Ina fatar mun fahimta. Wuri na 16 shine a lokacin da aka zalunce ka, in aka zalunce ka kai addu'a tana karɓa. Annabin Allah ya ce salasu da'awatin mustajibatun laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Addu'ar mutane guda uku karbabbiya ce, tsakaninta da Allah bata da shamaki. Daga ce sai manzon Allah ya ce wa da'watul mazlum, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. Wani hadisi yake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Sai huri na ƙarshe na 17 shine a halin bulaguro, idan kai tahiya daga nan zuwa Kwanni kadai zaka tafi, to ka ga wa Allah bukatunka, Allah subhanahu wataala yana karɓa. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana baki ɗaya. Wannan a ƙarshe kenan a takeice a lokacin da ake karɓan addu'a. Daga kowanne sai ya samu nashi kasansa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya karɓa mana. Mala ya ce wasadafa khushu'an, ladabi na huɗu shine ya dace da kuma qasai khushu'an fil qalbi, jin tsoron Allah, khushu'i a cikin zuciya. Mutun addu'ar ta dace da jin tsoron Allah ko kuma khushu'i a na zuciya, mutun ya tsoraci Allah a zuciyarsa. Wankisaran baina yadayi rabb, da kuma watan kareya tsakanin hannayen ubangiji, mutun ya kareya ya zamanto abun tausayi gaban Allah subhanahu wataala. Wa dhullan lahu, kuma yana kankantar da kansa, mai kaskantar da kansa, dhullan lahu, yana mai kaskantar da kansa gaban Allah subhanahu wataala. Domin duk girman ka, duk mulkin ka, duk karatun ka, duk abin da kake takaba da shi, kai ba kowa ba ne gaban Allah subhanahu wataala. Saboda ita kai da duniyar gaba ɗaya ba komai ba ne. Da kai da ba da kai ba, Allah subhanahu wataala zai mulki sa, kuma babu abin da zai takura wa mulkin Allah. Jama'a kuma fahimta? Shi yasa annabin Allah ce da za kowa ya fajirce ya kiya, to ba abin da zai rage a mulkin Allah subhanahu wataala, domin Allah yana da isassun masu bauta masa, isassu. Yanzu ka dibi ko da a barka hadisi a Bukhari cewa duk mutun yana tare da malaka guda takwas. Hadisi ne a Bukhari, duk mutun. To mu a mutanen duniya mu miliyar 7 da wani abu, 7 miliyar quelque chose haka. Wayannan ka dibi kai multiply par 8, kaga kenan sun ba a zance ko. Sannan kuma ga mala'iku da ke sama ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu, ga ta biyar, kuma ga waya hamilu arshi rabbika, kuma ga masu hukun aljanna, ga wanda ke cikin wuta. Ai sun isa ko? Haka ko kai in kai kanka ne, in baka yi ma kanka ne. Ina batar mun fahimta. Shi Allah ya wadata, Ubangiji subhanahu wataala wadatacce ne. To da haka wa dhullal lahu, da kaskantar da kai game da Allah, gaban Allah subhanahu wataala, wa tadarruan, da kankantar da kai, ka zamanto mai kankantar da kanka gaban Allah subhanahu wataala a halin lokacin kake addu'a. Sai ya ce wariqa, kuma kana mai tausasawa, kana mai tausasa lafuzzanka ga Allah subhanahu wataala, domin ba a sa Allah tilas, ba a sa Allah tilas. Dole sai ka dinga isti'malin kalamai masu laushi, masu taushi, masu daɗi ka ga wa Allah subhanahu wataala. Wastaqbala ad-da'i qiblata, kuma wanda yake addu'an ya fuskanci alqibla. Ladabi na nawa kenan? Wannan shine na tara. Ladabi na tara shine istiqbalul qibla inda du'a, fuskantar alqibla, ka dibi alqibla lokacin da zaka yi addu'an. Sai ladabi da kuma cewa kana ala taharatin, kuma ya kasance kana cikin tsarki, mana kai kana da arwalla. Kaga kakka ka daina zama daga babu arwalla, musamman masu yau karatun Qur'ani, wanda yake son hadda ta dinga zuba masa. Kakka zauna baka da, yanzu ne ana ganin baya gare ka. Yanzu ne ana ita zama da arwalla yana sanya Allah ya dinga sa mala'iku su dinga maka salati. Sannan kuma yana taimaka maka samu ƙarfin jiki da lafiya. Ka gwada ka gani, in zaka fito gidanka kai arwalla, in ta warware ka sake wata, zaman to ko da shi kana cikin arwalla, to zaka dinga jin kanka cikin nishadi da ƙarfi, da kuma har jika kai kana ganin kanka sama sama. In wani aljini ma zaka ga kana kai balo da shi, saboda kana cikin wata kariya. Zama da arwalla ba ƙaramin al'amari ba ne. Da haka wa kana ala taharatin, ya kasance akan tsarki. Tsarkin nan kuma ya kasance tsarki guda biyu, tsarkin zuciya da kuma tsarki na gabai na jiki. Da mutum zuciyar ta aka babu shirka, sannan kuma gabanka babu najasa da kazanta. Wa rafa'a yadayhi ila Allah ta'ala, kuma ya daga hannayensa zuwa ga Allah. Ladabi na 11, ya daga hannayensa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka annabi Allah yake cewa Ubangiji subhanahu wataala yana mai kunya ne, mai karanci. Allah yana jin kunyar ka daga hannayenka sama Ka roƙi sa Allah ya ka dan maido da hannayenka, Allah bai karɓa ba. Allah akwai kunya gare sa. Sifa ce ta Allah subhanahu wataala kunya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma akwai shi da mi da kunya. Suka ce har annabin Allah ya fi budurwa kunya a lokacin take tafi saman hanya. Annabin Allah akwai su da kunya. To kuma kace mutun ya zauna ya ce shi bai kunya, to wani ya rasa wani abu na ɓangare na imani, dan alhaya'u min al-imani, ko wace ko a wani hadisi shu'batu min al-imani. Ana son mutun ya zamanto mai kunya. To Allah yana kunya. To in Allah zai yi kunya, min babi aulani da kai mu zamanto masu kunya. Kuma wanda ya kamata ka kunyata a rayuwa shine Allah subhanahu wataala. Yanzu wani zai kunya, yana jin kunyar a biyo a gansa yana kallon abin da bai kamata ba, ko India, ko kuma yana kallon ɗan mata a Facebook ko TikTok. Amma in ya shige cikin gida daga shi sai da ra, to zai iya kallon komi. Kaga wannan ya tabbatar da baya kunyarwa Allah subhanahu wataala. Idza lam tastahi fasna ma shi'ita. In baka jin kunya, to kai duk abin da kake so a rayuwa. Ubangi subhanahu wataala ya sa mu sifantu da sifata ta kunya. To da haka daga hannaye a wajen addu'a na daga cikin abun ladabin da ke sanya Allah ya karɓi addu'a. Malaci wa bada'a bihamdillahi, sai kuma ya fara da godiya. Kaga dukkanin wannan fa yanzu ne za a fa ba shi kai addu'ar ba, ana ladabi na 12, ba kai addu'ar ba. Wa bada'a bihamdillahi, ya fara da gima Allah godiya, wa sana'a alaihi, da kuma yaban Allah. Ka gode ma Allah kuma ka yaba su. Allah yana son yabo. As-sana shine yabo, alhamdu kuma godiya. Ita godiya ta haɗe kalmar as-sana, shamilat as-sana, ta haɗe abin nan, ta haɗe wannan as-sana. To ka gode wa Allah kuma ka yabi Allah subhanahu wataala. Allah yana son fadanci. Ubangiji yana son fadanci. Yanzu baka ga dan ma ba, in ya san kai alhaji ne ko damun aure aka zo, kana kallon su ana ta kada musu, a kira shi, a kira babansa, a kira kakansa, a kira kakarsa, ana wasa sa, kaga kawai bai san lokacin da zai fiddo baya ya bayar. To kaga min babu aula ka zamanto kai, ka zamanto dan ma ba gaban wa? Gaban Allah subhanahu wataala. Kai bi Allah kuma ya cancanta da mi? Da ayabe sa. Allah ya cancanta, shi ya cancanta da ayabe sa. Sannan thumma thanna bis salati ala Muhammadin abduhu wa rasuluhu, sannan abdihi wa rasulihi. Thumma thanna, sannan ka bi, sannan ya biye wa yabo da godiya wa Allah, sai ya biyo, ya biye da wannan abun yau manzo Allah salati. Ma'ana bayan ya gode ma Allah, ya yabi Allah, to sai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salati. Yace ala Muhammadin, ya salati akan annabi Muhammad wanda yake abdihi, bawan Allah ne. Annabi bawan Allah ne. Kuskure ne kace annabi baba, annabi bawa ne. Haka ya ce ana abdun, ni bawa ne. Yace kakku zuga ne da yadda nasara suka zuga annabi mu Isa. Yace ni bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Kuma wurare da dama a Qur'ani Allah ya tabbatar cewa annabi bawan Allah ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, subhanallazi asra bi 'abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana. Sai ga lokaci mana ba abdihi ba shi ba ne. To in annabi bai zan bawan Allah ba, waye zai zamto bawan Allah? Mafi cikin sunan da annabi yake so ka kira shi, ka ce masa Abdullahi, bawan Allah. To da haka annabi bawan Allah ne, wa rasulihi, kuma dan aikin Allah ne. Mission ce ya zo ya gabatar a duniya kuma ya gabatar, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara salati akan sa. To bayan kai salati, thumma qaddama baina yaday hajatihi at-tauba, sannan ya gabatar da tuba da istighfari kafin ya gabatar da bukatarsa. Kafin ka bade bukatarka, to kai istighfari kuma ka tuba, ka roki Allah ya gafarta maka zunubanka, kame ka kana cewa kai laifi, kai mai laifi ne, ka amshi laifinka gaban Allah subhanahu wataala, kuma ka roki Allah ya gafarta maka. Har yanzu ne ba a zo da addu'ar ba, ana taladubba ko ana koya mana za mu yi addu'a. Ashe mun sha bugawa gehe kawai, mutun da tashi kawai, Allah ka ba mu, Allah ba ni bak, Allah kawai kai abu kawai gaya kawai abun gaya ba tsari. Malam ya karanta da muladubba, sai ce thumma qaddama, sannan ya gabatar baina yaday hajatihi, gabanin ya bi ga buƙatar sa, at-tauba wal istighfar, ya gabatar da tuba da kuma istighfari. To bayan yayi ya gabatar da tuba da istighfari, thumma dakhala ala Allah, sannan kuma ya shiga gun Allah subhanahu wataala, ya shiga akan Allah subhanahu wataala, wa alaha alaihi fil mas'ala, ya nace. In ka zo kuma ka nace, in ka fara addu'ar Ka fara yanzu kuma malai sai ce alaha, kana ce ka zaki. Babu gaban Allah ba a zake, ba a cewa ka zake ƙwarai. Duk yadda kai an yi wanda sun fika iyawa ko, to gaban Allah so ake ka zake wajen addu'a, kana ce shi alaha. Wata mallaqahu, sannan kuma ka lallashe Allah. To tunda ba a sa shi dole ko, to ka lallashe shi, shine tamallaqahu, ka rarrashi Allah subhanahu wataala, ka lallashe shi. Wada'ahu, kuma ka dinga roƙon Allah ragbatan wa rahaba, kana mai ƙaunar abun da ke wajen Allah, kuma kana mai tsoron abun da ke wajen Allah na azaba. Kana fatar alkhairin Allah, kuma kana jin tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Malai ce sai ladabi na 19 ko, wa tawassala ilaihi bi asma'ihi wa sifatihi, kuma kai tawassuli, kai kamun kafa da sunayen Allah da sifofinsa. Ana buƙatar kamun kafa. Ka san ko nan duniya ana kamun kafa ko? Domin babu aula in zaka je wajen Allah kai mi, kai kamun kafa, amma ba irin kamun kafan ɗan bid'a ba. Ba irin kamun kafa da ɗan bid'a ba. Kusan kamun akwai at-tawassul al-mashru'i, kuma akwai at-tawassul al-bid'i. Akwai wanda musulunci ya yarda da shi, kuma akwai wanda musulunci bai yarda da shi ba. Shine kai ba za ka ga wa Allah buƙatar ka gaba da kanka, sai dai ka ga wa akramaka Allahu shehu, shi kuma ya kai ta wajen Allah subhanahu wataala. Kamar dai zaka zo ba da shugaban kasa, in ka je dai to akwai shabdi kabine, sai dai ka gansa, baka shiga direct wajen shugaban kasa. To shi Allah babin sa buɗe yake, baya da wani shugaba, baya da wani secretary da wani shabdi kabine, duk bai da. Kai kake da buƙata wannan, dan kana jin tsoron ana iya kawo maka farmaki. Amma ba wanda sai kai wa Allah takakka. Ba shi, ba shi, ba shi, babu shi, babu shi. To dan haka kai tawassuli, kai kamun kafa da sunayen Allah wa sifatihi, da sifofin Allah subhanahu wataala, wa tauhidihi, da kadaita Allah subhanahu wataala. Duka wannan ana kamun kafa da shi. Ana kamun kafa da sallah, ana kamun kafa da zakka, ana kamun kafa da Allah da ta hanyar yin azumi, ana kamun kafa da Allah ta hanyar biyayya ga uwaye, ana kama kafa da Allah ta hanyar ciyar da iyalinka. Ka mata abinci, ka shinkafa kaza ta ja da kyau, ta biye mashi da exotic, ka ce to Allah kaga da muke fama. Ka ga wa Allah bukatu, kai kamun ka ga tawassuli da shi. Ina fatar mun fahimta. Kana aika sai littafai ka kai masallaci ko makaranta, ko ka je ka tambayi akar maka Allah wani littafi kake buƙata, sai ka so ka ce to Allah yana tawassuli da wannan aiki da ne alkhairi, Allah ga buƙata ta, sai ka ga wa Allah buƙata. Ko ka samu wani maraye ka sai masa kaya, ko ka saya masa velo ko mashin ko wani abu, ka ɗauki larurar karatunsa, sai ka ga wa Allah, kai kamun kafa da wannan. Shi muka rasa yanzu, ba a kamun kafa da ayyukan alkhairi, ba ma kamun kafa. To wajen Allah ana buƙatar ka dinga kamun kafa, ka dinga tawassuli. Malace wa qaddama baina yaday du'aihi sadaqa, kuma ya kasance ya gabatar kafin addu'arsa, ya gabatar da sadaka. Ya zaman to kai wani abu na sadaka, ka gabatar da wata sadaka. To sadakan nan fa kala kala ce, akwai sadaka ta gabbai, kuma akwai sadaka ta zuciya, kuma akwai sadaka ta aljihu. Kowace ana son kai. Akwai sadaka ta gabbai, gabanka zai iya yin sadaka, domin takawa zuwa masallaci sadaka kake yi. Takawa ka taka zuwa masallaci sadaka ne. Sannan kuma akwai sadaka ta gabbai har yau, daga ciki shine ka sakan ba dan uwanka husa, ka zaman to kawai an dari. Kullun dai kana san ka zaman to abu sakan darira, kamar kai ke wakon jahannama. Ba ka dariya. Ana dan son ka dinga dan sakin asa. Wallahi akwai wasu irin mutane zaka gansu malam sun sha kunu kamar irin kunun kan wannan, bai da kyawun kallo. Haka zaka ga mutun ya daure fuska. Ko sakan ma dan uwanka fuska shi kare kan shi, kaga mutun kai ga da kai malai Ibrahim ne, masha Allah, muna shi kai ne sadaka ne, ko baka ba da komai wallahi sadaka ne. Tasbihi sadaka ne, subhanallahi kai sadaka, walhamdulillahi kai sadaka, Allahu akbar kai sadaka. Kuma ka hiddo cikin aljunka ka bayar sadaka ce. To ka gabatar da sadaka kafin ka ga buƙatar ka. To sai malati fa idza da'a, fa inna hadha ad-du'a la yakadu yurad. Irin wannan addu'ar ba a tsammanin za a mayar da ita idan mutun ya bi wa'annan ladabi guda 20 da muka ambata. Malace la yukadu yurad abadan, har abada ba a sa tsammanin za a mayar masa da wannan addu'a. An riga an kare. Wala siyama, malace musamman ma idza sadafa al-ad'iyatu allati akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam annaha mudinnatu lil-ijaba. Musamman ma idan mutun ya ci karo da addu'o'in da manzon Allah ya faɗa, ya ce suna ana sa tsammani. Kaga in annabi ya ce ana sa tsammani, to litahqiqi ne, Tabbas in ka roƙa ana karɓa maka. Aw annaha, ko ita wannan addu'ar, mutadamminatul lismillahi al'azam, ta ƙunshi sunayen Allah al'azam. Idan addu'a ta ƙunshi sunayen Allah al'azam, ismullahi al'azam, ko kuma aka ce ana sa tsammanin rai in kai addu'a da ita za a karɓa maka, to in addu'ar ta dace da addu'ar da manzon Allah ya karantar, to an wanye lafiya. Ka bi wa'annan sharuɗa, ga lokaci, ka kula da lokaci, wa'annan adabu guda 20 ka kiyaye, to da ikon Allah addu'ar ka ba abin da zai hana maka tahiyya. Malta fa minha, na daga ciki, ma fi sunan, abin da ya zo a cikin as-sunan wa sahihu Ibn Hibban, da sahihu Ibn Hibban, min hadisi Abdullah bin Buraida an abihi, daga hadisin abahu Abdullah dan Buraida daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sami'a rajulan, yaji wani na mutum, yaqulu, yana fada. Annabin Allah yaji wani mutum yana cewa: Allahumma inni as'aluka bi anni ushhidu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yana fada ya ce: Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, bi anni, saboda ni, ashhadu annaka anta Allah, ina shaidawa take da zuciya cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai kai, la ilaha illa anta, kuma ba wanda ya kamata a tan bauta ma da gaskiya sai kai, al-ahad, wanda kake tilo kai kadai, as-samad, wanda ake nihi da buƙata, allazi lam yalid, wanda bai haihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haihe sa ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma baya da tamka guda ɗaya a rayuwa. Faqala, sai manzon Allah ya ce, lokacin da yaji wannan mutun yana faɗin wannan, to sai annabin Allah ya ce: laqad sa'ala Allah bismi alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Annabin Allah ya ce haqiqan laqad, kaga annabi ya kawo adatu tawkid guda biyu, domin lamun tufidu tawkid, kan tufidu tawkid. Kaga tawkid guda nawa kenan? Guda biyu. Sai ya ce laqad, wallahi tabbas, sa'alta Allah, ka roki Allah, bismihi, afwan, bil ismi alladhi idha su'ila bihi a'ta, da sunan da in aka roki Allah, Allah yana karɓa, wa idha du'iya su'ila, in aka roke sa, a'ta, yana bayarwa, wa idha du'iya, idan aka roke sa, ajaba, kuma yana karɓa. Wa fi lafdhin, aw wani lafazi na al-imam Abu Dawud yake cewa: laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, ka roki Allah da sunansa al-a'zam, wanda yake mafi girma. Wa fi sunani aidan, wa fi sunani wa sahih Ibn Hibban aidan, min hadisi Anas bin Malik annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam jalisan wa rajulun yusalli. Anas dan Malik ya cewa na kasance tare da shugaban halitta muna zaune, wa rajulun, kuma ga wani namiji, yusalli, yana yin sallah. Summa da'a, sai yayi addu'a. Lokacin da yayi tahiyya ta ƙarshe, yayi salati da annabi, kamar da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a sharhin hadisin, afa Imam an-Nawawi, manta Imam an-Nawawi ya kawo sharhin hadisin, ya ce yaga wannan Anas dan Malik, wannan sahabin, yana addu'a ne bayan yayi da tahiyya ta ƙarshe, yayi salati wa manzon Allah, to sai yake fada, sai yake cewa: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ga addu'a sace: Allahumma inni as'aluka, ya Allah, ni ina roƙonka, bi anna lakal hamd, kai ne can ka cancanta da agode maka, la ilaha illa anta, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, almannanu, mai yawan ta kyauta, mai yawan badawa, badi'us samawati, wanda ya kaga halittar samai, wal ard, da ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abuci girma da kuma karanci, ya hayyu, ya wanda yake rayayye, ya qayyum, ya wanda yake tsayayye. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya ce: laqad da'a Allah bismihi al-azim alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Annabin Allah ya ce haƙiƙan ya roki Allah da sunansa al-azim, mai girma, alladhi idha du'iya bihi ajaba, wanda har aka roki Allah da wannan sunan Allah yana karbawa, yana karbawa. Wa idha su'ila, idan aka tambaye sa da wannan sunan kuma, a'ata, yana bayarwa. Su ismullahi al'azam ba ƙaramin abu ba ne.
Ismullahi al-a'zam, ai mal suka ce ko wannan Khidir da Musa tafi, Annabi Musa tafi karatu wajensa, ai daga cikin abin da Allah ya mallaka masa a rayuwa shi da ismullahi al-a'zam. Eh, Allah Ismail, in Allah ya baka ismullahi al-a'zam an kare, saboda duk addu'a ka karbabiya ce. Ku dibi suratul Namal da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin gadan Balqis da Annabi Sulaiman da mulkin sa, sai yake cewa ayyukum ya'tuni bi arshiha qabla an ya'tuni. Sai mi suka sai mi Allah ya ci gaba, qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. To can wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan maganar malu suka ce wanda ya kawo gadan Balqis ba aljani ba ne, mutun ne. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Shi ifirutu cewa yayi qabla an taquma min maqamik, aljani ba ne wa ya ce zan je in kawo gadan kafin ka shiga cikin gida ka biyo buƙata ka fito, kafin ka fito an kawo gadan. To wanda Allah ya ba ismullahi al'azam, shi kuma ce kai ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ran kai daɗe kiftawa da idan ka kakin ka kifta an kawo maka gadan, yana kiftawa kuma ya ambaci ismullahi al'azam, sai ga gadan ya saka. An zo da gadan, eh, an zo da gadan. Shi yasa ai ismullahi al'azam, ai ismullahi al'azam to ba kowa ba ake ba. Eh, ba kowa ba ake ba. Wanda in ka roki Allah da sunayen Allah, wannan ismullahi al'azam, to ana ka dace, ka dace, ka dace. Allah ya datar da mu. Sai dai malamai sun yi saɓani akan ismullahi al'azam akan kauli guda uku. Kaulin farin suka ce babu wani abu da ake cewa ismullahi al'azam, dukkanin sunayen Allah a'azam ne, dukkanin sunayen Allah gaba dai, amma a keɓance wasu a ce ga su ismullahi al'azam, suka ce babu. Sannan suka yi ta'awilin hadisan da ya kawo ismullahi al'azam, suka ce ai al'azam bi ma'ana al'azim. Wannan ra'ayin Ja'far at-Tabari ne da kuma Abu Hassan al-Ash'ari da jama'a, wasu jama'a bayan su irin su Abi Hatim ibn Hibban da Al-Qadi Abi Bakar suka faɗi wannan ra'ayi. Sai kauli na biyu wanda suka ce ai akwai ismullahi al'azam, sun yarda akwai ismullahi al'azam, amma dai Allah ya koye sunayen bai ga mu kowa su ba. Ko kun fahimta? Suka ce akwai ismullahi al'azam, amma dai Allah ya ɓoye sanin, kawai shi ɗaya ya san su, ista'athara bihi, shi Allah shine kawai ke da wannan abun. To sai kauli na uku suka ce shine akwai ismullahi al'azam kuma an san su. Eh, akwai su kuma an san su, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Eh, inna sai Ibn Hajar al-Asqalani da ya ambato wannan zance a Fathul Bari, in ba manta mujalladi na 11 shafi na 224 zuwa da 5, sai ya ce to malamai sun yi saɓani akan gan ismullahi al-azam son guda kauli guda 14, sai dai kuma akwai wasu wanda sun kai 40 wanda shi bai ambato ba, akwai wanda sun kai 40 wanda bai ambata ba. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce wasu sun ci ismullahi al-azam shine huwa, kalmar huwa. Sai dai kuma malamai su musu raddi suka ce ai huwa da miri ne ba isim ba ne, duk da kashi na cikin asad-damiri ism ne, sai dai kuma ba ta wannan sigar ba. Wasu suka ce ismullahi al-azam shine Allah, kalmar Allahu ita ce kalmar da ba wani da ake kira a duniya da wannan kalmar, kuma kalmar ta fi kowace kalma maimaituwa a cikin Qur'ani. Ba wata kalma da tafi kowace kalma maimaituwa a Qur'ani kamar kalmar lafazin Allahu. Suka ce a'a, kalma ce guda uku, Allahu Ar-Rahmanur Rahim, da Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim. Wannan suka ce shine ismullahi al-azam. Suka ce a'a, Ar-Rahmanur Rahim Al-Hayyu Al-Qayyum, Ar-Rahmanur Rahim Al-Hayyu Al-Qayyum. Suka ce a'a, Al-Hayyu dai Al-Qayyum shine ismullahi al-azam, Al-Hayyu Al-Qayyum. Suka ce a'a, kauli na shidda suka ce Al-Hannan Al-Mannan Badi'us samawati wal ard Dhul jalali wal ikram Al-Hayyu Al-Qayyum. Kuna rikewa? Na bakwai suka ce a'a, badi'us samawati wal ard Dhul jalali wal ikram. Da suka ce Dhul jalali wal ikram wannan kalmar shine kawai ismullahi al-azam. Da suka ce a'a, Allahu la ilaha illa huwa al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zance dan suka ce kalmar ismullahi al-azam tana cikin rabb, rabb rabb, saboda kalmar ce ita ce galiban annabawan Allah suke roƙon Allah da ita a cikin Alqur'ani. Zance na sha suka ce ina, Shine addu'an Annabi Yunus: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zance na sha suka ce huwa Allahu alladhi huwa Allahu huwa Allahu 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 alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sai zance na 13 suka ce huwal mukhfi fil asma'il husna. Shi dai sunan ismullahi al'azam yana ɓoye cikin sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. In kana son ka gano, to ka je ka binciki sunayen Allah guda 100 ba ɗaya, ka bibi ma'anarsu, zaka gano ismullahi al'azam. Sai zance na ƙarshe suka ce shine kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid ita ce la ilaha illallah. To ɗan uwa, wayannan kauli guda 14 na ambata, wasu daga ciki hadisai ne sun tabbatar da wannan, wasu kuma daga ciki hadisan su da'ifai ne. Sai dai kuma babu lokaci, ko ba lokacin da za mu iya takaita, za mu iya ambato su. Wannan hadisi da makaranta, akhrajahu wa akhraj al-hadithain al-Imam Ahmad fi musnadihi. Ina jin ne ya kamata mu kwana akan ismullahi al-a'zam, sai kowa ya fara daga yau. Sai ka je ka nemi ismullahi al-a'zam, kai ma ta wata kila ka zo daga dan Balqis. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin abin da muka ambata, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli, muna roƙon Allah da sunayensa al-a'zam. Ɗan kasuwa suka yi asara a cikin gobara, Allah ya bida musu da mafi alkhairi. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Mahaifanmu Allah ya gafarta musu, ya gafarta muna baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a zurriyarmu, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a karatunmu, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a iyalinmu, Allah ya sanya albarka a zamantakewarmu, Allah ya kare mu duk abin da ke kare bayinsa na gari. Allah ya iya mu da kansa. Duk mai wata buƙata ta alkhairi, muna tawassuli sunayen Allah al'azam wanda kai Allah ka san su, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Wani kasuwanci yake buƙata, wani aure, wani haihuwa, wani rashin lafiya ya sha masa kai, Allah kai ke yi, Allah kai mu da kanka, Allah kai mu da kanka, Allah ka gafarta muna, ka sanya aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.